Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan masu sauraro da bibiyar wannan tasha ta Taskar Al'umma suka biyo mu sannu a hankali, a yau za mu ɗauko muku batu ne tun daga tushe, wato akan mawaƙin nan kuma fitaccen ɗan TikTok ɗin nan wanda aka fi sani da G-Fresh Alamin. Menene cikakken sunan shi? A wace unguwa aka haife sa? Shekarunsa kuma nawa? Sannan kuma yaushe ya fara waƙe-waƙensa? Sannan a wace shekara ya shahara? Mecece alaƙarsa da Sayyida Sadiya Haruna? Mece kuma alaƙarsa da Teemah Makamashi kafin ma Sadiyar Haruna? G-Fresh Alamin, wai shin wane ne wannan bawan Allah? Domin dai da yawa zaka ji da yawa a social media kowa na faɗin albarkacin bakin su akan wane ne G-Fresh Alamin. Za mu gaya muku cikakken sunan shi, alaƙarsa, 'yan gidansu, yaransa, mahaifansa, matakin iliminsa da dukkan wani abu da zai wayar muku da kai akan wannan mawaƙi mai suna G-Fresh Alamin. Idan kuka biyo mu sannu a hankali a cikin wannan tasha taku mai albarka wacce aka fi sani da Taskar Al'umma. Wannan tasha ce da take zaƙulo muku al'amura da suka jibanci al'umma da kuma dukkan wasu labarai da suke faɗin duniya da kuma wasu al'amura da hankulan al'umma ke karkata kai domin ganin sun ba ku ba'asi da dalili da kuma yadda al'amuran suke kasancewa. G-Fresh Alamin, yau dai ga Taskar Al'umma bisa kanka domin dai mu buɗe wane ne G-Fresh Alamin daga farko har ƙarshe. Da fari dai, kafin mu nisa a cikin wannan batu da muka labarta muku a farkon wannan bidiyon, za mu so ku danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zaran mun ɗaura sabon labari, musamman idan wannan shine ziyararka ta farko zuwa ga Taskar Al'umma. To kai sai dai bara mu fara, shin wane ne G-Fresh Alamin? Menene asalin sunansa? To shi dai mawaƙi G-Fresh Alamin asalin sunansa Abubakar Ibrahim Adam, wanda shine sunan da yake amsawa, wato dai Abubakar Ibrahim Adam, amma kuma ana kiransa da Garba, wato suna na irin unguwa ko kuma irin na alkunya da ake masa, duba da cewa Abubakar ɗin sunan wani babba ne, kusan kaka a cikin family ɗinsu, wanda hakan yasa ake yakana ake kuma alkunya ake kiransa da Garba. Amma dai G-Fresh Alamin sunansa na gayu kafin a fara ce masa G-Fresh, wato dai ana kiransa da Zado. Idan kun fahimta, ana kiransa da Zado lokacin yana waƙoƙinsa na rapping na Turanci, wanda ko Hausan ma bai sirkawa a ciki, domin dai ya taso ne yadda aka san ko kuma kuka san tamkar wani ba Amurke, domin mutum ne da yake da fashion, yake da ƙauna da soyayya ga Turawa. Shi yasa a wancan lokacin yake kwaikwayon su a kowane mataki na rayuwarsu. Sannan baka hira da shi ɗaya biyu, wato bai kawo maka hujja da kuma dalilai daga maganganun Turawa ba, ba farwan shi da jan aya ko hadisi, domin dai shi wannan ba shi ne abin da ya dame shi ba. Abin da ya dame shi rayuwarsa, yana kwaikwayonta ne, yana kuma sarrafa ta ne daga al'amuran da ya tsinto ko kuma ya hango ko kuma ya ilimanto daga al'amuran da suka jibanci Yahudu masu jajayen kunne. G-Fresh Alamin kenan. G-Fresh Alamin dai an haife shi a jihar Kano, wato dai a ƙaramar hukumar Nasarawa a unguwar Kwana Hudu, wanda daga bisani G-Fresh Alamin suka yi tashi ko kuma suka yi balaguro ko kuma suka hijira daga unguwar Kwana Hudu suka dawo unguwar Badawa Galadima, layin Malam Fari, wanda a nan ne G-Fresh Alamin yake da zama da shi da 'yan uwansa da kuma iyayensa, wanda dai za mu iya cewa Allah dai ya ji kan wasu daga ciki kuma ya gafarta musu ya sa aljannatu firdaus makoma. Amma dai za mu gaya muku yadda al'amuran suka faru. Wannan mun ɗauko muku labarin ne daga farko, daga inda aka haife shi, inda ya taso. Shi kuma haka zalika abin da za mu so ku fahimta, shekarun Alamin G-Fresh, wato dai shekarunsa kusan yanzu za mu iya cewa 36, domin G-Fresh Alamin an haife shi wato a shekarar nan da ake cewa ta 1987, wanda kuka lissafa zai baku shekara 36 a duniya.
G-Fresh Alamin, wanda kamar yadda na gaya muku ana kiran shi da Zado ko kuma a ce Garba, ko kuma asalin sunansa Abubakar Ibrahim Adam. G-Fresh Alamin yana harkar waƙoƙinsa wanda ya faro su tun yana ɗan shekara 7 yana gwarancinsa har zuwa shekara 10, wato dai tun a irin competition ɗin nan da ake a makaranta, yayin da za ku ga wasu suna ɓangaren bal, wasu suna ɓangaren waƙoƙi, wato wasu kuma suna ɓangaren dukkan al'amura da ya shafi wasa a makarantu. To G-Fresh Alamin ɓangaren waƙa wato ya ɗauka, wanda kuma shi yake tsaya makarantar su idan aka zo waƙar gambara, wato ta Turanci wacce aka fi sani da rapping. Mawaƙi G-Fresh Alamin, za mu iya cewa idan aka duba shekarun baya da kuma yadda yake waƙoƙinsa a yanzu, haƙiƙa waƙar mawaƙin ko kuma salon waƙensa ya sauya kwata-kwata saɓanin yadda aka san shi akan yin waƙar gambara ta Turanci wadda bai sirkawa da Hausa. Amma daga bisani yanzu fa ya rikide ya kuma canza salon waƙar shi baki ɗaya, inda ma yake yin waƙar da mafi akasarin yaren Hausa, sannan kuma yake ɗan sirka Turancin kaɗan-kaɗan. Sannan kuma yanzu ba rapping ɗin ko gambarar ya fi ba, mawaƙin ya fi yin abin da ake kira R&B ko kuma singing a salon waƙensa. Mawaƙin dai asalinsu a 'yan jihar Kano ne kuma Fulani ne, wanda za mu iya cewa ɗan asalin ƙaramar hukumar Gaya ne, wanda daga nan mahaifansa suka fito, wato G-Fresh Alamin. Kazalika G-Fresh Alamin za mu iya cewa mahaifinsa wato dai soja ne. Mahaifin G-Fresh Alamin soja ne, wato Abubakar Ibrahim, mahaifinsa Ibrahim Adam soja ne, wanda amma fa ya rasu kusan lokacin suna yara, wanda daga bisani za mu iya cewa ba su yi rayuwa mai tsayi da mahaifinsu ba, don rayuwarsu mafi akasari sun yi da mahaifiyarsu ce Hajiya. Allah Ubangiji ya jikanta da rahama, domin ita ma ba jimawa ta riga mu gidan gaskiya. G-Fresh Alamin da a cikin gidansu wato ba fa shine babba ba, ba kuma shine ɗan auta ba. Za mu iya ce muku na farko akwai babban yayansu wanda ake kira da Alhaji Lawan, wanda kafin ya rasu an sani mutum ne wanda yake matafiyi, wanda yake harkarsa tsakanin Saudiya, Qatar da Dubai, wanda Ubangiji ya zo ya karɓi rayuwarsa bayan fama da ciwon suga da kuma kansa, wanda ya zo ya rasu a nan gida a unguwar da na faɗa tun a baya. Kazalika akwai mai biye wa shi, wato Alhaji Lawan ɗin, wanda aka fi sani da Alhaji Mamuda, wanda shi kuma shi ma yana harkarsa ne tsakanin Saudiya da kuma ƙasashen Larabawa. Kazalika bayan Alhaji Mamuda akwai shi kuma mai biye masa wanda aka fi sani da G Carlos, wato Gigi Carlos ɗan bal ɗaya tilo kenan a cikin gidansu, da shi ma fitacce ne a jihar Kano, ya yi kuma ƙwallo sosai-sosai domin ya buga Wambai ya kuma bugawa Kano Pillars, wanda Gigi Carlos ɗan bal ne wato na gasken gaske wanda yake buga lamba 3, wato dai yana daga ɓangaren baya-baya, amma fa an yarda da ƙwarewarsa, wanda dai ana gani Gigi Carlos bai cancanta ya ci gaba da buga bal a lokacin da yake bal a faɗin jihar Kano ba. Ya kamata a ce ya tsinci kansa a ƙasashen Turawa domin salon ƙwarewarsa da yadda yake salon bal ɗinsa yana ba wa kowa sha'awa, kuma yana zama abin kallo ga 'yan kallo, kuma yana ba su haƙƙinsu wajen ba su nishaɗi domin sararin ko kuma tsananin ƙwarewarsa. Gigi Carlos kenan, wanda shine na uku a cikin gidansu Alamin G Fresh. Wato dai shine mutum na uku daga yayansu wanda ya rasu Alhaji Lawan, sai Alhaji Mamuda wanda yana raye, sannan sai Jiji Carlos ɗin, wanda za mu iya cewa a halin yanzu ya koma yana gabatar da aikinsa a ƙasar Dubai, wanda yana zuwa Najeriya ne da sunan ziyara, domin dai kusan za mu iya cewa ya bar bol ɗin sabida yanayi na shekaru, kuma bai samu club a kan lokaci ba. Kazalika bayan shi Jiji Carlos akwai shi ma fa mai biye masa wanda aka fi sani da Baballe. To shi kan bisa Baballen yanzu haka yana ƙasar Saudiya, wanda a can ya yi aure yake zaune da iyalansa. Wato dai shi ma da ya yi zaman Kano, ya yi aiki kala-kala kamar a kamfanin 7 Up da shauransu a jihar Kano, wanda daga bisani ya bari ya koma can ƙasar Saudiya, wanda a can ne ya ci gaba da aikinsa har ya aure ya samu zuri'a a can ƙasar ta Saudiya. Bayan shi kansa Alhaji Baballe, wato dai akwai bibiye masa wanda aka fi sani da Mai Kuɗi, wanda za mu iya cewa shi ya rigayi kowa fara aure a gidan, wanda kuma shi ne na biyar a jerin 'ya'yan gidan, amma kuma ya fi kowa 'ya'ya domin yana da 'ya'ya da yawa, duba da cewa fa shi ya yi aure da wuri tun da ya gama secondary school ya yi aure. Shi kuma dai ɗan kasuwa ne da yake harkar su flask Da kuma kayan shayi da dai shauran kuloli, kayan robobi, wanda yana cikin kasuwa yana gabatar da wannan sana'a tashi, wanda kuma take kai masa yake kan ganiyarsa. Wannan shine Mai Kuɗi. Daga Mai Kuɗi kuma idan muka gangaro, wato shine fa nake gani za mu faɗo kan wato na shida a gidan, wanda shine G-Fresh Alamin, wanda aka fi sani da Abubakar Ibrahim Adam, wanda sunan shi shine G-Fresh ɗin. Wato dai G ɗin tana wakiltar Garba, Fresh ɗin kuma kun sani na irin wankan shi da mai da yake shafawa, shi sa ake kiransa da Fresh, wanda kafin nan na ce muku ana kiransa da suna Zado. Sunan G-Fresh Alamin za mu kawo muku idan kun ci gaba da bin mu ta yadda aka yi aka samu sunan, domin dai haɗakar sunansa ne da ƙaninsa mai binsa wanda ake kira da Alamin Triple da kuma shi G-Fresh ɗin aka samar da wannan suna da sunan ko haɗakar suna na wa da ƙani domin samar da sunan kamfanin da zai ke fitar da waƙa, wanda dalilin da ya sa kenan aka haɗa wannan sunan, domin a wancan lokaci shi G-Fresh Alamin, ko kuma mu ce G-Fresh, yana gabatar da waƙoƙinsa ne kamar yadda muka faɗa muku, wato da rapping na Turanci babu Hausa, yayin da shi kuma ƙanin nasa ya kasance shi baya rapping a waƙoƙinsa, shi singer ne, mawaƙi ne na R&B, wanda a lokacin kuma ƙanin ya kasance mawaƙi ne wanda yana yin waƙar fina-finan Hausa, yana kuma yin waƙar hip hop da dai shauransu, domin a wannan lokaci shi babu inda baya leƙawa wajen raira irin salon nashi waƙoƙin. Ana kiransa da suna Alamin Triple ne domin ƙanin ya kasance yana waƙoƙi da yarurruka har guda uku, yayin da yake waƙa da yaren Hausa, yake kuma waƙa da yaren Turanci da kuma yaren Larabci, wanda hakan ya saka ake kiransa da Alamin Triple, wato sunansa kenan ko kuma sunan waƙen shi. Amma fa ku sani, shi G-Fresh ya kasance wato sunan shi Abubakar Ibrahim, wanda daga bisani suka samu wannan haɗaka a album ɗinsu da za su yi na farko mai suna Hikimarka, wanda a wannan lokaci ba su da sunan kamfani, sai samun kamfanin abokin aiki ko kuma abokin sana'a wanda ake kira da Cas Multimedia, suka yi amfani da sunan kamfaninsa, wanda daga nan ne aka ce kafin su yi album na gaba ya kamata su samar da sunan kamfaninsu da za su ringa yin album da sunan, ba kuma suna ɗaukaka ko tura sunan wani zuwa matakin gaba ba. Dalilin hakan yasa aka ƙirƙiri sunan Al'amin G-Fresh Music Industry, wato dai wanda aka fara wannan waƙoƙi da sunan wannan al'amari, wanda za mu iya cewa amma yanzu G-Fresh Alamin ya ƙwace sunan kuma ya danne ƙanin, wanda bai zama lalle a san shi ba idan ba irin wannan bayani ake muku wanda zai ganar da ku asalin yadda al'amura suka faru ba. Bara mu ɗan kurɓi shayi, mu ɗan kurɓi ruwa kafin ɗora muku daga inda muka tsaya cikin wannan labari na G-Fresh Alamin daga matakin farko har izuwa ƙarshe. To masha Allah, sannan ku da jimirin sauraron wannan labari mai dogon zango da muke baku akan mawaƙi G-Fresh Alamin, shahararren ɗan TikTok a faɗin duniya. To kar dai mu kai ku da nisa, bara mu gaya muku. Wato a dai gidansu, a jerin sunaye da muka baku, daga G-Fresh Alamin sai shi kansa Alamin Ibrahim Adam, wanda ƙani ne a gurin G-Fresh, wanda lokaci zai ba mu dama shi ma da za mu zo mu muku cikakken bayani akan shi. Kazalika bayan shi wato akwai ƙanwa wato a gurin shi Al'amin ɗin, wato dai wadda daga Al'amin sai ƙanwarsu mai suna ita ma Na'ima Ibrahim Adam, wadda ita ce 'yar auta kuma ita ce kallabi tsakanin rawuna, domin ita kaɗai ce mace wacce take raye a cikin wato gidansu, wanda ita ma yanzu tana nan tana aure a jihar Kano. Kamar yadda muka gaya muku, Hajiya ita kaɗai ce wacce ta rage musu wato a matsayin uwa, sai kuma 'yan uwanta da su ma suke nan, wasu suna kwana huɗu, wasu kwanan Jaba da su Burket da shauransu, da kuma waɗanda suke can ƙauyen su can Gaya. Amma dai ita Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarta, wato dai bayan gajeriyar rashin lafiya da ta fama da shi, wanda mun san kowa ya san rasuwar Hajiya domin an yi posting a ko'ina. Mu ma nan a Taskar Al'umma mun saka wannan batu na rasuwa, kuma mun yi addu'a ta musamman gare ta, kuma muna yin addu'o'in ko da yaushe, ba za mu daina ba, domin dai uwa ce ta gari, uwa ce wadda kowa ya zauna da ita zai so ta, zai kuma ƙaunace ta. Haƙiƙa muna yi mata kyakkyawan zato, aljanna shine zai zama makomarta, duba da kyakkyawan mu'amalarta da kuma alkhairanta da ake faɗi. Babu wani abu da ake faɗi na muzantawa ko na rashin daidai a yadda take ƙoƙarinta.
Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare ta, amin suma amin. Bara mu dawo kan G-Fresh Alamin. Wato G-Fresh dai, kamar yadda muka gaya muku, ya fara waƙoƙi shekara 30 baya, tun yana ɗan shekara 7 zuwa shekara 10, yanda yake harbata matsinsa a harkar waƙoƙi tun a makaranta da kuma gida. Domin dai G-Fresh ya samu wato ƙarfin gwiwa da son zama mawaƙi ne tun ɗabi'a da ya samu a gidansu na babban yayansu marigayi Alhaji Lawan da shauran yayansa, musamman Jiji Carlos, sun kasance masu son jin waƙoƙin Turanci irin na mawaƙan cancan da, wato dai mawaƙan Turawa wanda suke irin waƙoƙi na rapping da kuma R&B, wanda duk gidan ba abin da ake iya kunnawa, wanda in ka je daga TV zuwa rediyo waƙoƙi ne kawai ake sawa, ko ka ji ko kar ka ji, ko kana jin abin da ake faɗi ko ba ka ji. Wannan ɗabi'ar kenan tun suna yara ba su san me ake faɗi ba, har dole su zama cewa suka fara fahimtar me ake faɗa a cikin waƙoƙin, har kuma su ma suka fara jin daɗin abin da ba sa jin daɗi, wanda da suna gani kamar yayyin nasu na takura musu, ba su da 'yancin kunna abin da suke so sai abin da yayyin ke so, sai dai in yayyin ba sa nan sun fita shine suke sata kafa don su kunna abin da suke so, yayin da kuma suke dab da dawa sai su mai da shi irin tashoshin waƙoƙin da yayyin ke so, domin dai gudun kar a sha jibga. A haka dai G-Fresh ya fara samo wannan expression ɗin na son zama mawaƙi kamar yadda yake ganin manyan waƙoƙi ko kuma mawaƙa na Turai. G-Fresh da kuke gani za mu iya cewa magidanci ne, domin dai ya taɓa aure a cikin rayuwarsa, ko kuma mu ce G-Fresh Alamin an ɗaura masa aure biyu a faɗin rayuwarsa, wanda aurensa na farko ya samu santalele yarinyarsa ko kuma matarsa wadda ta kasance Bafulatana, wadda kuma makwabciya ce ga makwabtarsu, wanda dalilin ziyara suka haɗu kuma aka ɗaura auren, wanda rabon samun ɗa ɗaya wanda ake kira da suna Khalid ya shiga a tsakaninsu. Amma dalilin sana'arsa na waƙa da kuma rigime-rigime, yadda ake kiransa da inda yake gabatar da interview, wato hira a gidajen rediyo, wato hakan ya saka ake yawan kiransa a waya. Ita kuma ba ta da aiki, wasu lokutan sai ta sa ido tana ɗaukan waya ko tana bibiyar kiraye-kiraye da yake yi. Hakan ya ringa ba su matsala, wanda sai da ta kai da alatilas suka rabu, wanda ba su da zaɓi. G-Fresh ya kasance a wannan lokaci yana gabatar da waƙoƙinsa, sannan kuma yana da shagonsa na aski wanda yake aski irin na gayu, a sake kiɗa, ga kuma wato fanka ana sha ana girgida kai, ga bandana, sannan ana gabatar da aski, wanda daga bisani ne bayan waƙa ta fara ɗaukan shi zuwa wani mataki ya ba da shagon askin ana kawo masa balance. G-Fresh kenan. G-Fresh yana da abin mamaki, wanda dai ku biyo mu domin ci gaba da wannan labari. Kamar yadda muka gaya muku, G-Fresh dai an ɗaura masa aure biyu ne a rayuwarsa, so mun gaya muku guda ɗayan, wanda har yana da ɗa guda ɗaya mai suna Khalid. Kuma saboda yanayin security ko kuma tsaro, ba don tsoro ba, ba fa za mu iya kawo muku hoton ɗan shi ba, sai dai inda cikakken izininsa. To bayan haka dai ɗaya auren ba za mu gaya muku ba, domin abu ne da yake lallaɓa da sirrika, wanda kuma ya kamata mu ajiye shi ma da izininsa kaɗai za mu iya bayyana aurensa na biyu, wanda G-Fresh yana ƙoƙarin yin aure na uku ne da Saida Sadiya Haruna, duk da an samu cikas da matsaloli. To shi ma akwai babbar alaƙa cikin wannan matsaloli da za mu zayyano muku tsakaninsa da Saida Sadiya Haruna da kuma asalin ƙawarsa, aminiyarsa, wadda kuma asalin maƙiya ce, ko kuma wanda ba sa shiri ko ba sa ga maciji, wato tsakanin Saida Sadiya Haruna da Teemah Makamashi, wannan jarumar nan a masana'antar shirya fina-finai ta industry. G-Fresh ya kasance amini, aboki na kud da kud ga Teemah Makamashi, wadda ita kuma wato dai ba sa shiri da Saida Sadiya Haruna, wato ba sa ga maciji. Daga bisani sai aka ga G-Fresh ya yi tsalle ɗaya ya koma ɓangaren Saida Sadiya Haruna, har da batun aure da sauran makamantar haka. Shin ya makomar alaƙar su da Teemah Makamashi take yanzu, kuma ya batun auren su yake da ita Sayyida Sadiya Haruna? To shi ma wannan abu ne da yake zaman kansa, wanda dole sai mun ba ku ba'asi da kuma yadda abin ya faru tun daga tushe. G-Fresh, kamar yadda kuka sani, cikin sirrukan abubuwan da ba ku sani ba, G-Fresh dai za mu iya cewa ba za mu ce korarren soja ba, amma dai fa gujajjen soja ne, domin G-Fresh Alamin Ya taɓa zuwa aikin soja, wanda ya sha training, ya sha wahala, wanda yana dab da passing out ya ga ba zai jure ba, ya gudu. Bayan ya gudu haka aka cafke shi, 'yan uwansa maza suka mai da shi. G-Fresh ya ƙara samun zakara ya bashi sa'a ya ƙara fecewa. Daga haka ne dai aka haƙura aka bar shi, wanda G-Fresh sojoji suka rinka zuwa neman shi, suka ringa wasan tsire da shi, yau baya can, gobe baya can, domin dai ya ce ba zai koma gidan soja ba. Ya dawo da ya ci gaba da waƙe-waƙensa. G-Fresh Alamin kenan, mawaƙi wanda a yanzu yake tashe a TikTok. Ya daɗe yana fafutuka kuma Allah na bashi sa'a ta yadda yake samun alaƙa da manyan mutane. Amma fa ajiye wannan mu'amalar ta kai ga nasara shine abin da yake G-Fresh Alamin wahala. Duk wanda ka ganshi da shi, ba a ɗaukar lokaci yakan iya rabuwa da shi, sobin ko ya abin yake. Akwai shauran rahotanni gaskiya masu tsayi, amma ku bi mu a kashi na biyu kan wannan al'amari. Sannan daga ƙarshe za mu so kira ga al'umma masu bibiyar mu, dukkan wani wanda yake son tambayar wani abu akan G-Fresh Alamin, wato kuma yake son ƙarin haske, yana iya rubuta mana ko kira mu ta lambar wayar da muka ajiye a farko, ko kuma tambayar mu kai tsaye, kuma insha Allahu in bai shafi wani sirrin shi na mai girma ba za mu bayyana muku. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu a.